Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Abdul Tech ke magana daga wannan tasha tamu. Yau insha Allahu za mu yi bayani akan yadda ake sanya, yadda ake creating bootable ISO da yadda za ka zo ka fara yin formatting ɗin kwamfuta ɗinka. So abin da ake buƙata idan kafin ka fara yin wannan abu shine ana buƙatar wannan abin da ake kira Power ISO. Sannan kuma ana buƙatar sorry, bari na cire wannan abin da yake yawan ba mu wannan problem. Sannan kuma ana buƙatar flash, at least flash ɗinka ya kai 8 gig. So abubuwan da ake buƙata za ku ga su nan muna da su: Power ISO, Power ISO. Sannan muna buƙatar USB flash drive 8 gig, daga 8 gig, daga 8 gigabyte zuwa sama, daga 8 giga ya zama da minimum ɗinka. Abin da muke buƙata a nan shine 8 gig. So bayan ka tanaje shi, za mu zo nan mu zo mu fara buɗe nan, sai mu zo mu installing ɗin wannan abun first, za mu yi extracting ɗin shi. Na fata ana gani. Yanzu gashi za mu yi extracting ɗin shi. Ba komai saboda ina fata ana gani. So za mu zo nan, kun gan shi, za mu buɗe shi. So yana da kyau wanda ya zo zai buɗe, bari na deleting ɗin rubutun da ke sama. So nan kwamfutar ka za ka je ka duba, idan 32 bit ne ko 64 bit ne, ana za ka gani. Gani ta 64 bit ce, sannan kuma 4 gig RAM. So wannan flash drive ɗina ne, ina da kusan 16 gig ne wannan, ina amfani da SanDisk 16 gig. So kai ma ban san wanda za ka yi amfani da shi ba. Na extract ɗin shi akan desktop. So za ka zo nan, za ka danna nan, tunda 64 bit ne zan danna. In 32 bit ne ka danna na farko, na wannan za ka danna. In ka je ka duba kawai kwamfutar ka 32 bit ne, ka danna wannan. So yanzu gashi za mu yi installing ɗin shi. In ka zo nan sai kai select all, sai kai close. Na fata ana ganewa. So bayan ka yi closing ɗin shi, bari na ɗan kashe data ɗina. So na kashe data ɗina, bari mu zo mu sa mai key domin yin registration nashi. Wani lokacin ba kun gani, is not registered. So now zan yi register ɗin shi. Idan kana so ka register, key ɗin suna nan dai da dama. So daga wannan website da muka yi downloading ɗin shi, Softman, bari mu yi register ɗin account ɗin, za mu yi copy ɗin shi da yake muna kan nan. Da muka yi copy shine menene? Bari na je kan wannan, shine registration code ko? So kuma za mu sa shi a registration code kamar haka. Sannan sai kuma user, kun gan shi nan. Ko ni ma na taɓa creating nawa, na sa irin wayannan abubuwa. So yanzu dai trade wannan muna ɗan tutorial ne. So za ka zo kai paste. Kun ga abin zai zama kamar alama, za ku ga nan wajajen an zo an cire nan wajajen. Ina so ku kula da kyau ku gani. Kun ga nan wajajen shine ke nuni da registration ɗinka. So za ka zo ga kawai an cire shi. Kun ga nan? Za ku ga kawai ya zo ya fita ne. Yanzu ina danna add, za ku ga abin ya fita. So yanzu zan danna on, za ku ga ya koma kamar na yi purchasing ɗin shi. Kun gani, "Thank you for your registration." Ina danna OK, za ku ga ba wannan abu. Kun gani babu shi ko? So now ina da full access da zan iya amfani da wannan shi ainihin wato Power ISO ɗin.
Menene Power ISO? Power ISO tools ne da yake ba mu dama ko dai mu burning ko mu extracting ko kuma mu zo mu create wani image file na kwamfuta, ko kuma ana amfani ne, wasu suna amfani da shi ne domin su compressing ɗin wani abu. Kun gane? Su zama da cewa sun haɗa wasu folders nasu ko kuma sun haɗa wani document ko kuma sun yi wani abu nasu domin su mai da shi wannan abun. So amfanin Power ISO kenan. But now mu za mu yi amfani ne da shi ta hanyar yin creating bootable, ya bamu dama da za mu iya sa window. So tunda na riga na yi wa'innan, bari na yi deleting ɗinsu kamar haka. Na yi deleting, sannan shi ma Power ISO ɗin zan zo in cire folder ɗin shi ɗin nan saboda abubuwa. Kar ku manta dai wannan kwamfuta tamu ce domin yin tutorial akan abubuwan da suka shafi harkar technology da sauransu. So now tunda ina da 8 gig ɗina, zan koma kan shi, sai in zo nan, sai in zo in danna right click akan shi, sai in dawo wajen format, in danna mai format domin ya formatting dukkan. Zan zo nan in danna restore. Kun ga na danna shi, duk nan na ce muku how many gig ne, 16 gig ne, to haka zai dawo. So kai ko da 8 gig ne zaka iya kai amfani da shi. So zan danna mai yanzu, kuna gani, zan danna mai format kamar haka. So now yanzu yayi formatting, yanzu yayi formatting. Abin da ya rage da za mu yi a yanzu shine za mu je mu ɗauko Windows domin mu zo mu ɗora. Wani window ya kamata mu fara amfani da shi yanzu? Windows 7, Windows 8 ko kuma Windows 10? Ko wannan dai kwamfuta kuna gani dai ga ta nan, is Windows 10 nake amfani da ita. Kun ganta, Windows 10 ne, ga shi nan. Kana so ka tabbatar, nan za ka zo personalize. Na san wasu da logo suke iya gane Windows 10. So muna cikin Windows 10 ne, kun gan shi nan. Kun gani, idan na dawo muku ta nan za ku iya gani. Kun gani Windows 10. Sannan kuma in ka dawo ta nan zai ƙara tabbatar ma da this is Windows 10. Kun gan shi, Windows 10 Pro. Kun gan shi ko, Windows 10 Pro. So ina nan ma da 2020 version ɗin, but na sa wannan ne saboda wasu 'yan dalilai na. Yanzu bari mu koma mai da shi kan asalin, wato background nashi da muke amfani da shi shine wannan na ASP ɗin. So yakan zo da wannan logo ɗin. Abin da za mu yi a yanzu shine yanzu zan je in yi sa hard drive ɗina domin in ɗauko mana Windows ɗin da za mu iya creating bootable da shi. But yanzu bari mu yi amfani da, ina ga bari mu sa wani window ya kamata mu sa mu fara da shi. Bari mu fara da Windows 7. Bari mu creating bootable ɗin Windows 7. Yawwa, bari mu ɗan je mu ɗauko shi. Yawwa, to yanzu na yi importing hard drive ɗina, kun ga gashi nan. Zan zo in ɗauki Windows 7 a cikin shi. Kun ga wannan EFI Windows 10. Shi yasa har yau ina ƙara yi muku tuni akan cewa tools ɗinmu dai suna nan muna saida su. Zan yi dragging ɗin shi kan desktop. So kun gani ina da Windows 10, ga su nan daban-daban. Ga su nan dai winduna da dama. Har yau ina yi muku tuni akan cewa in kana son wannan tools ɗin, duk wannan abubuwan nan da kake gani zan tuttura masu ne zuwa cikin hard drive naka. Ina fata an fahimta. Ba abu bane wanda yake mai abun nan ba. In dai ka siya kayayyakinmu da muka ce za mu tutorials akan abubuwanmu, dukkanin waɗannan abubuwan zai zama da cewa kana da su a cikin hard drive naka. So jama'a, harka ce ta wannan na wannan harka ta wannan computer softwares, harka ce ita ma wacce ake samun kuɗi da ita. Saboda yanzu za ka yi formatting ɗin kwamfuta, mutane sukan ansa 1500, 2000, 3000, 5000 naira. Ya danganta da kwamfutar da aka kawo ma, wacce za ka wa aiki, ya kuma aikin za ka yi shi. So haka ake charges ɗin mutane. Idan har ka iya wannan abubuwa, ina mai tabbatar ma da cewa ita ma harka ce wacce za ta baka kuɗi kana zaune. Shi yasa a koda yaushe kada ka zama a baya, ka zama da cewa koda yaushe kana neman halaliyarka a duk inda take. So wannan hanya ce wacce take is legit, za ka nema halal ɗinka, ka samu kuɗinka a sauƙaƙe, ba ruwanka da kowa. Kana kashe kuɗinka, kana yin harkokinka na yau da kullum. Bari mu ɗan jira shi, kun ga yanayin yadda abin yake tafiya. Bari mu ɗan jira shi mu gani. Idan ya gama sai mu je mu creating bootable. Kar ku manta mun yi formatting ɗin drive namu na flash drive. So now yanzu kawai za mu ƙara yin creating ɗin shi ne. So abinda za ka yi, za ka yi creating ɗin shi bayan ka sa Power ISO ɗin nan, za ka iya zuwa ka je ka yi downloading Power ISO idan ka so. In ka shiga Google Chrome browser, za ka yi da sa mai za ka danna Power ISO, but ba za ka samu full version kamar na ba, ya ka bi ta wasu hanyoyi na daban.
Waɗanda idan duk wanda ya sayi bidiyo ɗinmu, hanyoyin suna nan mun samar da su domin nuna wa jama'a yadda ake abun nan, saboda yawanci YouTube ba za ka iya sa irin waɗannan hanyoyin ba saboda za a iya blocking ɗinka. But a bidiyo ɗinmu da suke cikin premium, waɗanda duk wanda ya siya zai iya je downloading abubuwan duk da ya ga dama kuma ya amfani da su domin ya rinka samun kuɗin shi. Yanzu zan yi ejecting ɗin wannan ainihin wato transit ɗin da na sa, shine 2 terabyte ɗina da nake amfani da shi. So zan yi ejecting ɗin shi, za ku ga ya fita. So now zan je kan Power ISO, zan yi double click a kan shi. In nayi double click a kan shi, zan je wajen tools. Ku rinka gani, in za ka yi creating bootable, za ka zo cikin tools ne, sannan ka yo gangaro, ka yo ƙasa, sai ka taho nan bootable USB drive. Kun gan shi nan? Sai ka danna shi. Idan ka danna shi, za ka danna OK. Idan ka danna OK, za ka danna yes. So now za ku ga ya kawo. Kun ga na ce muku dama 16 gig ne. So Power ISO baya ɓoye ainihin sunan drive. Kun ga kamar nan za ku ga 14 gig ya rubuta mana. So shi Power ISO zai faɗa ma asalin full name ɗin sunan abu, full name ɗin capacity na abu gaba ɗaya. So now tunda mun shiga cikin Power ISO, za mu zo mu danna nan. Idan muka danna, za mu dawo kan desktop ɗinmu. Kun ga idan muka taɓa kan desktop, za ku ga gashi nan Windows 7 ɗin ya riga ya fito. Kun gan shi da muka kun gan shi nan dama. So in ka danna kan desktop, shi ma za ga ya kai double click akan shi, za ku ga ya zo kamar haka. Idan ya zo kamar haka, kun ga nan dama 16 gig ne, ba mu da wani abu. Shi abin da yasa na cire hard drive ɗina, kai ma idan za ka cire hard drive ɗinka, saboda yawanci hard drive yakan zo a nan wajajen. Ka kula, wani lokacin sai ka je ka yi hard drive ɗinka formatting a matsayin flash drive. So ba a haɗa su waje ɗaya, sai wanda yake yana kula sosai da sosai. A tun lokacin da za ka sa wannan abin, ya zama da cewa ka yi removing ɗin hard drive ɗinka. Ina so a ƙara ji da kyau, an yi removing ɗin hard drive ɗinka. So za ka zo na ka danna start, sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa, zai ƙara yin formatting ɗin wannan USB ɗin saboda ya mai da shi irin image file ɗin da yake so ya sa domin kwamfuta ta rinka recognizing ɗin shi. Ina fata an fahimta. So za ka danna click OK, sai ka jira shi. Yanzu kun ga yana writing automatic. Yanzu kun ga ya fara yin writing. So yanzu ya ce nan da minti 16 sannan zai gama. So zan yi pause ɗin wannan bidiyo ɗin, sai mu ci gaba. So kafin nan dai mu ci gaba, ina mu yi muku tuni da ku danna subscribe da Allah, kuma ina neman alfarma daga wajen ku da ku yi liking ɗin wannan bidiyo ɗin. Idan har ka kalle shi, kai min liking ɗin shi, saboda yin liking ɗin ku yana sa bidiyo ɗin ma ya tafi wajajen da ake buƙata, sannan kuma zan ƙara samun rank daga YouTube. So ina buƙatar like ɗin, sannan kuma ina buƙatar comment ɗinka. Abu uku nake nema daga wajen ka: kai subscribe ɗina, kai like ɗin page, kai liking ɗin wannan bidiyo ɗin, sannan kuma ina so da Allah kai comment da koda godiya ne, saboda hakan zai sa in san cewa kuna bibiya na kuma kuna sanin dukkanin abin da nake koyar da ku. So yanzu zan yi pause ɗin wannan bidiyo ɗin. Idan ya gama, sai in dawo in zo in updating ɗinku saboda cin lokaci. Yawwa, gashi yanzu ya yi finished. So wanda ya rubuta "Writing USB drive successfully completed." So gashi nan dai yanzu muka buɗe, za ku ga ya ɗauke ni more than 16 minutes ɗin ma. So muna ɗan jira, na ce bari ya gama. Kun gani, ya zo ya bada Windows 7 Service Pack 1 32 plus 64 bit, duka dai suna cikin nan. So kun ga yanayin da folder ɗin shi take, haka yake. So now abin da ya rage mana shine za mu tafi zuwa offline domin mu ga yadda ake sanya Windows a kwamfuta, wanda tutorial ɗinmu na gaba insha Allahu zai zo ne akan hakan. So wannan na nuna muku ne domin ku gani. Yanzu gaba zan nuna muku yadda ake ɗora window ɗin. Kada ku manta, har kullum ina muku tuni da ku yi subscribing, sannan ku yi abin da na faɗa muku ɗin nan guda uku da na faɗa muku ɗin nan guda uku, shine bayan ka yi subscribe, ya zama da cewa ka yi like, sannan kuma ka ɗan yi mana comment da wata kalma da Allah. Mun gode, sai an jima.